Idan masu mulki suka sake suka yi abin da ba zai zama mai daɗi ga mutanen ƙasa ba, to sun shiga uku. Ko hanya ce ba ta kyau ba, masu tafiya suka sha wahala, to masu haƙƙin su gyara hanyar sun cuci musulmi, sun cuci bayin Allah, za su gamu da Allah. Ballantana a samu bayin Allah na kwana cikin baƙin ciki da damuwa, ko masu mulki da masu iko suna da yadda za su yi su kawar da wannan. To wallahi wannan abun ba zai zama mai kyau a duniya ko a lahira ba. Mun ga akuya zamanin Sayyidina Umar, aka samu akuya tana ta nishi. Wani masanin kiwo ya dafa ta ya ce, ya amiral mu'minina, cikinta ne yake ciwo. Hankalinsa ya tashi. Sai na Umar sai da aka ɗau akuya aka ba ta magani, ta watsake, ta girgiza, ta tafi. Amma sai da ya kwana 7 ko magana bayi yana kuka. Saboda Allah. Kuka yake har ya shiga gaba zai ina sallah, sai Amr bin al-Asi ne ya karɓa saboda kukan yayi yawa. Me ya dame shi? Yau kwana wajen nawa mun ga akuya tun ta warke fa. Akuyar ba tasa ba ce, ta wasu ne daban aka gani aka bata ma, amma tunaninsa a lokacin da yake mulki yake kula da ri'aya, ga akuya na ciwon ciki. Kaji wanda suka san Allah, suka san da ranar gamuwa, suka yadda da ita.